Secret of English Flow 3, sirrin sarrafa Turanci ko sirrin ƙwarewa a Turanci. Karanta wannan yau domin ka ƙware a Turanci gobe. Kuma har yanzu muna ƙarƙashin present tenses. Kuma in ba a manta ba, a darussa biyu da suka gabata mun yi bayani akan simple present, kuma mun zo inda aka jujjuya shi a na biyu. To yanzu kuma mun shigo present continuous tense. Present continuous, dama akwai simple present, to yanzu mun shigo present continuous. Kuma za mu ci gaba da ba da misali ne da verb ɗin eat. Kuma kamar yadda muka yi misalin baya, za mu ba da misalin ne ta hanyar la'akari da singular da plural. A ƙarƙashin singular, maimakon a can baya an ce I eat, we eat, you eat, she eats, they eat. To yanzu abin ya canza tunda present continuous ne, ma'ana yanayin da yake nuna abin da yake faruwa yanzu a cikin sanda kake magana. Yanzu I, maimakon I eat sai ya zama I am eating. I am eating a singular. Plural ɗinsa sai ya zama we are eating. I am eating, we are eating. Singular, I am eating, ina cin. We are eating, muna cin. You are eating, kina cin. You ta singular ko kana cin. You are eating, kuna cin ta plural kenan. Kar a manta, a baya na yi bayani akwai you ta singular, akwai you ta plural. You are eating, kina ci ko kana ci. You are eating, kuna ci. He is eating. He is eating, yana cikin ci ko yana ci, ma'ana yanzu yake cin abin kenan. They are eating, suna ci. He, she is eating, tana ci. It is eating, tana ci ko yana ci. Kar a manta, it ana yin amfani da su ne yawanci abubuwan da ba ma mutum ba, kamar ko ma meye ba mutum ba, yawanci su ake wa amfani da it. Misali dabbobi, tsuntsaye ko tsirrai ko abubuwan da dai ba mutum ba. It is eating, wannan lamiri ne na waɗannan abubuwa. To yanzu ga misali nan zan bayar guda ɗaya. I am eating bread now. Ina cin biredi yanzu. Me kake yi? I am eating bread now. Ina cin biredi ne yanzu. Now practice the same. To kai ma ko ke ma ki je ko ka je ka yi wannan aikin kamar yadda ne, ka ɗauko shi tun daga I har zuwa ƙarshe ka yi. I am eating, eating me, kuma yaushe? Kana cin me, kuma yaushe kake ci? Ka faɗi abin da kake cin kuma ka faɗi lokacin da kake ci. Ba lallai sai ka ce biredi ba.